A duniya kaf babu sarkin da ya fara cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sai baka fata. Baka fata shine sarki na farko wanda ya fara ansa wa manzala kira, kuma ya ce ya yi imani da manzala sallallahu alaihi. Shine Najashi, baka fata ne, ya yadda da manzala, ya yi imani da manzala, har ta kai bai taɓa ganin manzala sallallahu alaihi wasallam ba. Ya turo ɗansa, babban ɗansa, ya ce ya zo ya amsa masa mubaya a wajen manzala sallallahu alaihi wasallam. A wasiƙar ya ce, ya Rasulullahi, ga ɗana na turo, idan ka ce ni ne zan zo, wallahi zan taho. Idan ka ce ni ne, ni zan da kake so gani, wallahi ya Rasulullahi zan taho. Za a karanta masa wasiƙar manzala, ya sauko daga kan kujera, ya zauna a ƙasa, ya cire kamban mulkinsa ya aje, ya sadda kansa ƙasa, ya ce to sannan a karanta wasiƙar manzala. Ba zai ji maganar manzala yana kan kujera ba. Sarki ne baka fata. A lokacin sojojin Madina suna can suna kashe su musu abu, suna dukan su, suna dukan su Abdullahi dan Mas'ud. A lokacin ba za ka iya karanta wato Ar-Rahman a gaban Ka'aba ba. Amma Jafar dan Abi Talib a fadar sarkin Najashi ya karanta suratul Maryam alaihi salam. Aka yi ta kuka kuma a wurin. A nan Afirka aka yi wannan.